Yanzu yanzu an samu tashin wani abin fashewa har sau biyu a birnin Maiduguri da ake kyautata zaton an samu asarar rayuka. Rahotanni sun tabbatar da cewar bayan shan ruwan nan da aka yi a wannan rana ta ranar 27 ga watan azumin Ramadana, wanda ya yi daidai da 26 ga watan uku na shekarar 2026, an samu wani abin fashewa da ake zargin bom ne har bangarori biyu sun tashi, inda rahotanni suka bayyana ɗaya ya tashi a wajen bakin kasuwar Monday Market a wannan dare, ɗaya ya tashi a wajejen Sabuwar Gada. Sai dai har kawo yanzu babu cikakken bayani na faruwar al'amarin da kuma yadda ya faru da waɗanda ake zargi da kai wannan hari. To amma rahotanni daga birnin na Maiduguri yanzu haka sun tabbatar mana da faruwar wannan al'amari. Ku biyo mu don jin cikakken rahoton. Zuwa yanzu dai an hangi wannan faifan bidiyon da aka ji muryar wani a ciki yana ambata kaɗan daga yadda al'amarin ya faru.
Wa inna ilaihi raji'un. A bakin gate na Kwasim, main gate na Kwasim, bomb ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin wajen security, wajen inda ake checkpoint na security, wanda kuke gani wannan a kwance, shi ma bomb ne tashi. Kai, ba na son taruwa gefe na. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bakin ciye da kuke gani, gashi nan wajen.
Da babu tabbaci ko sahihanci akan faifan bidiyon, ku biyo mu domin samun cikakken rahoto kan faruwar wannan al'amari. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.